Muna duba ga wannan shine jawabinmu na farko a cikin wannan makon bayan abin takaici da ya faru a nan Kano ranar Asabar, na kisan gilla da aka yi wa 'ya mace a cikin 'ya'yanmu na Kano da 'ya'yanta. Muna farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna miƙa ta'aziyyarmu ga mijinta da 'yan uwanta da kuma al'umma gaba ɗaya. Kwanakin baya mun samu dalili na yin huɗuba wajen sau biyu akan sakaci da ake yi da shari'ar ƙisasi, wanda shi ne yake taimakawa wajen afkuwar irin wannan. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Rayuwarmu gabaki ɗaya tana cikin ƙisasi. In dai ƙasa ta zama cewa mutum zai kashe mutum ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba, shi kuma ya rayu, to an dinga kashe mutane kenan. Abin da ake yi a ƙasar nan, na samu mutum ya yi kisan kai, a je gaban alƙali a kawo dukkanin shaida, wani sa'in ma da kansa ya faɗa ya ce ya yarda shi ya kisan kai, a yi masa hukuncin kisa, sannan a zauna ba a aiwatar ba. Ana jiran sai gwamnoni sun sa hannu, ba su sa ba. Wato ya kamata shugabanni su fahimta cewa idan mutum ya kisan kai, haramun ne a ce saboda tausayinsa ba za a aiwatar da hukuncin Allah ba. Ubangiji kuma ya riga ya gaya mana cikin Suratul Nur, kada wani tausayi ya kama mu, mu ƙi aiwatar da hukuncin Allah. Shi bai ji tausayin wanda ya kashe ba, saboda haka babu dalilin da zai sa ji tausayinsa. To, a ƙasan nan yanzu an ma daina kashe mutane sun kashe mutum. Kuma ta kai lokaci-lokaci idan mutum yana da goyon baya, sai a je ma a samu gwamna ko shugaban ƙasa sai a ce an yafe musu. Ba wanda yake da ‘yancin ya yafe wa mutum akan kisan kai, don ba haƙƙinsa ba ne. Haƙƙin Allah ne da haƙƙin ‘yan uwansa. Ba wani mutum idan yana shugaba da Allah ya ba wa iko, wani ya kashe mutum ya ce na yafe masa. Amma muna gani sai a yi wai prerogative of mercy, a kakkashe mutane a ce an yafe. A ina aka samu wannan ‘yancin yafiya? In gwamnati aka yi wa laifi ka ce ka yafe, an saci kuɗin gwamnati, wannan wani abu ne daban. Amma ba kisan kai ba. Saboda haka irin wannan tashin hankalin babu magani irin a koma kan wannan shari'ar ta Allah, wanda ya kashe a kashe shi. Kuma shi ya sa Allah ya yi wannan hukuncin Innan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, har zuwa ƙarshen aya. Idan mutum ya san in ya kisan kai za a kashe shi, kuma muna ganin wannan kullum a nan Kano an yi su. Akwai shekarar da za a yi zaɓe, aka je aka ce an yafe wa 'yan daba da suka yi kisan kai, aka fito da su don a yi amfani da su a cikin zaɓe, su sake kashe mutane. Muka fara ba da misalai suna nan da yawa. Saboda haka muna kira na farko, mun gode wa 'yan sanda da suka kama mutanen nan da ake zargi. Idan har su ne, muna fatan za a yi gaggawa wajen gabatar da su gaban shari'a. Kuma Chief Judge zai ba da umarni a yi shari'an nan cikin gaggawa. Idan an yi hukunci na adalci yadda ya dace da shari'a, muna fata mai girma gwamna zai sa hannu a aiwatar da wannan hukuncin. Kuma ba su ba, duk waɗanda aka samu yanzu suke tsare da laifin kisan kai, aka tabbatar da kisan kai, kamata mai girma gwamna ya sa hannu a fito da su a kashe su. Idan mutane suka ga wannan, za su shiga taitayinsu. Amma idan dai ana ganin cewa za a yi kisan kai, akwai kwanan nan ƙaramar sallah wanda ya kisan kai aka kama shi, har an faɗi sunansa shi ya kisan kan, an kama shi aka sake shi, ba abin da aka yi. Gobe ya sake kashe wani. Duk wanda yake gani yana da ubangida wanda zai iya yin waya ya yi magana da 'yan sanda sai a yi. Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da muka jawo wa kanmu. Na biyu, yawancin waɗanda suke wannan aikin ƙwaya ce da shaye-shaye. Ƙasashe kamar Saudiya da suke kashe masu sirrin ƙwaya suna da hujja. Saboda duk abin da zai dinga kaiwa ga kisan kai ya kamata a ɗauki mataki na tsayar da shi. Saboda haka muna kira ga hukuma, waɗannan da suke sayarwa 'ya'yanmu da ƙwaya, yaran ƙwayan nan ba a nan ake yin ta ba. Kuma yawancin masu cinikin ƙwayan nan ba ma mutanen Kano ba ne. Zuwa suke daga waje su samu yaranmu su ba su, su dinga sayarwa. Ya kamata a yi doka mai tsanani. Ni ban ce lallai a ce kisan kai ba, wanda in an ce kisan kan ma ban damu ba. Amma doka dai mai tsanani, ko da ɗauri ne na shekaru masu yawa, babu zaɓin biyan tara duk wanda aka kama yana sayar da ƙwaya. Idan ba a daƙile shigo da ita da sayar da ita ba, ba za a daƙile shanta ba. Ya kamata a ɗauki mataki mai ƙarfi a kai. Wannan ya kamata ya zama abin farkawa gare mu. Amma abu irin wannan na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin tunani, ko dabba ba za ta yi wannan ba. A kashe mace, a kashe 'ya'yanta, a ɗauki jariri a jefa shi a rijiya. Kowane irin ɗan adam mai zuciyar, ba musulmi ba, kowane ɗan adam wanda ya san menene insaniya bai kamata a ce ya yi wannan ba. A ce a Kano muna da mutane, 'ya'ya da suke da irin wannan zuciyar, da irin wannan matacciyar zuciyar, ƙeƙasasshiyar zuciya da mutum zai kalli 'yar uwarsa ta jini ya kashe ta, ya kashe 'ya'yanta, 'yan uwansa. Sannan a zo a ce wai ana tausayinsa ko za a yi masa afuwa wata rana. To wallahi idan dai haka za mu ci gaba, Allah ba zai bar mu ba, kuma babu wanda zai tsira. Dukkaninmu nan muna zaune da 'yan uwanmu. Kowa yana zaune da ɗan 'yar uwarsa da ɗan wanda suke ɗan mazazar. To wata rana Kana zaune kai ma a gidanka, ɗan ɗan uwan naka da ke tare da shi zai kashe kai, kashe 'ya'yanka. Tunda abin da ake yi kenan ana bari. Saka muna kira ga hukuma, muna kira ga 'yan sanda, muna kira ga alƙalai. A ɗauki wannan dama a ba da kyakkyawan misali. Sannan waɗanda suke tsare, waɗanda aka yi musu hukuncin kisa, mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su. Kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka. Ko da ba a yi a sauran jihohi. Kuma muna fata.